Wallahi azim, yadda wasu manya suke neman mata, in kuka je Abuja abun zai ba ku tsoro. Kai, ba Abuja ba, har a garuruwan mu. Abun da wata rana wani ido na ya gani, na dawo daga makaranta, na sauka Abuja a jirgi, na tsaya, na je na samu masauki a wani hotel. Abun da na ga wani sanata yana yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun nan ya bani tsoro. Da ya ganni ya sani, tunda sanata ne a nan kusa yake, ya daɗe Abuja na ta harka daga wata camba zuwa wata camba. Da ya ganni na a wani wuri, ga ɗakin da aka bani, da kansa sai tafi wajen masu hotel, sai ya ce an ba shi ɗaki kusa da Sheikh Pantami, gaskiya gara a ɗauke shi. Ni ban sani ba, na fito daga hotel zan yi sallan isha, gabanin gari ya wayan taho gida. Shikenan sai ma'aikacin hotel zai ne ce, "Ka san sanata wani?" Na ce, "Eh." "Ka gan shi ne?" Na ce, "Na gan shi, amma da na gan shi ya ganni sai ya ɗauke kai kadan gane shi." Ya ce, "Wai ya ɗauke kai?" Na ce, "Ai na gan shi da mace ce." Sai ya ce, "Malam, inda hali ku yi wa sanatan nan wa'azi, yana da mata a nan garin da gidansa." Ya ce, "Malam, ɗaki a nan hotel ɗin a kullum iya riƙe da ɗakin nan 24 hours. Yau ya kawo mace, kullum sai ya kawo mace, duk awa 24 sai ya kawo mace. Bai barin nan wata ran sai 1 na dare tafi gidansa, ƙarfe 8 na safe ya dawo nan wurin. Daga nan yake wucewa Senate, ya je ya dawo, ya zo ya zauna a nan, iyalansa ba sa ganin sa. Ya canja ɗaki ɗin ya tafi wani ɗaki, wai baya so ya zauna kusa da ni." Suka ce da kansu ya zo ya nemi a canza ɗaki. Su da kansu hatta a hotel suke cewa wasu matan da yake kawowa, wallahi al'azim, ko kuɗi za a ba wa mutum mai mutunci ya yi zina da su, halittansu ma bai kai da su ba, ko da zinan halal ne. Amma saboda mutum ya lalace haka yake, saboda idan shaidan ya yi katutu a zukatan maza, matar da bata kai matar ka ɗaya cikin ɗarin matar ka daraja da kyau ba, sai ta ɗauki hankalinka. Waɗanda suke zinan nan fa suke barin matansu a gida, matan da suke zina da su ba su kai kashi 1 cikin ɗarin matansu a gida ba. Wannan matar taka a gida kai kadai kake halatta gare ta, waccar karuwar watakila maza sama da 70,000 sun kwanta da ita. Ita kanta ba ta da litsin adadin jama'a da suka kwanta da ita. To me abin sha'awa tare da ita? Menene zai ji hankalinka a tare da ita? To shine suke ba da labari, ɗaya daga cikin ma'aikatan hotel ɗin yake cewa wata rana da ya ga matar wannan sanar ya ce shi dai a rayuwarsa in aka ce irga mata uku da ya gani ido da ido a Afirka da suka fi kowanne kyau a duniya, tana ciki. Amma abun mamaki, ya bar matar a gidan, a nan hotel yake wuni da karuwai. Wani ya sake samu na a cikin masallacin nan, ya ce, "Akar makalla, inda hali ba ku ja hankalin wani a nan Jos, idan ya zo zai taho weekend waje kaza, idan ya yadda zango a Jos, ɗaki yake da shi, a rana ɗaya sai ya kwana da karuwai guda uku a Jos kafin ya wuce." Sai ya ƙara kiran the same sanatan da nake magana a kansa. Don Allah, ina addini a cikin wannan? Wai irin waɗannan wai su suke wakiltan al'umma, wai a haka su suke da burin su zama gwamnoni ko shugabannin ƙasa. Ina al'umma za ta nasara da waɗannan mutanen? Mutumin da zai je ya zauna a waɗannan wurare yana sabon Allah, me ake nufi da shi? Wai ya gani kuma baya so ni na gan shi. Menene abin sha'awa a ciki? Shi yasa ko TV nake kallo aka nuno irin waɗannan wai a can ba wai suna kare interest ɗin talaka, sai ka yi tsaki ga baka sha'awan gani. Ina masu wannan siffa suke kare interest ɗin talaka? Su suke lalata 'ya'yan talakawan a wannan wurin a zaune. Menene abin sha'awa tare da su? Wannan fa shine yadda mutane suke lalacewa. Wannan ko ba ina nufin duk wani sanata haka yake ba, ku kiyaye. Ku shi yasa ban kira sunan ba ko? Kar kuma ki je ki ta canke canke wane ne. A'a, wannan bai shafe ki ba. Kawai saƙon nake buƙata ki fahimta. Kuma ku mata ku kara kiyayewa, ki yi ƙoƙarin ganin kin ɗauki mataki akan mijinki. Duk abin da zaki na jan hankalinsa, shari'a ta wajabta miki. Sai ki idan kika yi iya ƙoƙarin ki kuma ya koma karuwa yake nema, shi da Allah, Allah zai bi kadunki gobe kiyama. Amma lalle al'amarin maza akwai abun sha tsoro. Wannan ko ba a tsaya akan su ba ne, jin nau'i na mutane da dama haka ne. Kowane category akwai mutanen banza, akwai na ƙwarai. A sanatocin mai yiwa a samu na ƙwarai yan kaɗan, a samu na banza da yawa. Hatta a cikin yan kasuwa akwai, a cikin yan boko akwai, kai hatta a cikin almajiran ilimi akwai na banza. Nawa ne ake kama su da matan banza? Ana iya samu. So ba sana'ar da kake ne muhimmi ba, a yaya tsakaninka da Allah subhanahu wataala yake. Don haka bai zama daidai mu aibata duk wani sanata ko dan an samu wani ya lalace, ko mu aibata duk wani almajiri dan wani ya lalace, ko a aibata duk wani dan kasuwa ba. A kowane wuri akwai na ƙwarai, akwai na banza. Wannan kawai na baku misali ne da abin da ido na ya gani, kuma a wannan dan zaman da na yi na sake dawowa ta sake ritsa shi a wannan wurin. A gaban mu ya fito da ni da wani dan jihar Bauchi, ya zo waje na, mun fito zai kawo ni, zai da ni. Muna ganin sai fito daga daki da karuwa, yana gyara rigarsa haka, yana mai da rigarsa ciki, ita ma tana gyara jikinta, bai san mun gan shi ba.
Na ce Allah wadan waɗannan, Allah wadan su wallahi. In dai waɗannan su ne wakilan al'umma, Allah wadan su. Ya Allah, ka canja mana da wanda suka fi su alkhairi. Ya Allah, duk mutumin banza da ke wakiltar al'umma kowane wuri, Allah ka gyara shi. In ba zai gyaru ba, ya Allah, ya Allah, ka raba shi da farin ciki har abada ya Allah. Ya Allah, duk abin da ya nema, ya Allah, Allah ka hana shi. Ya Allah, ka mantar da shi yadda ake dariya. Allah ka sa mar cutar mantuwa da sunansa ma sai ya manta.